To masu kallonmu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku kuma da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Dandalin Muhawara. Shirin da ya saba kawo muku maudu'ai mabambanta wa'inda suke shige muku duhu wajen ganin mun tattauna, mun tattake wuri, mun wato gabatar da takaddama a kai, kuma an baje kolin dalilai da hujjoji tare da bakin da muka saba gayyato muku don tafka muhawara a wannan fili. Yau ma kamar kullum kuna tare da ni Rabi'u Mahmud a cikin wannan shiri na Dandalin Muhawara. A wannan rana shirin namu zai tattauna ne akan wani maudu'i mai cewa, wato wani labari ne da yake cewa ko ya dace mace ta tsawatar ma mijinta ko kuma ta sa mai ido. Wannan wani labari ne wanda kusan za a ce ya auku, kuma muka ga ya kamata mu zo mu labarta muku, kana mu taƙaddama mu kuma tafka muhawara a ciki wajen ganin shin ya abubuwan suke. Zan yi muku cikakken bayanin ko kuma zan karanto muku wannan labari ɗaya bayan ɗaya, kana in shigo muku da bakin da za mu tafka muhawarar da su, amma bayan mun je hutun takaitaccen lokaci. A dakace mu, na dawowa. Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To wato kan maudu'in da za mu tattauna a yau, maudu'i ne da yake da alaka da wani labari ɗan gajere da zan karanto muku a yanzu haka. Labarin na wata wato yarinya ce da ta fahimci cewa mahaifinta yana wato yin mu'amala da wasu mata da ba mahaifiyanta ba a waje kenan, ma'ana dai yana wani harkan da bai dace ba. Ta kuma fahimci hakan ne ta hanyar ganin wasu saƙonni da kuma wasu hirarraki da yake yi a cikin wayarsa ta salula. Da ta ga haka sai ta yi ƙoƙari ta lallaɓa ta je ta gane wato lambobin sirrin wannan wayan nashi, password kenan. Daga bisani kuma ta lallaɓa yana bacci ta je ta sace wayan ta kai ma mahaifiyanta, ta kuma ce ma mahaifiyan ga lamban sirrin nan ta sa ta ga abin da mijinta yake aikatawa. Kun san me ita wannan mata ta yi? Da sai ta ajiye wayan ta bari har sai da mijinta ya tashi daga farci, ta je ta mayar mai da wayan shi, ta kuma labarta mai cewa yarinyar nan nasu fa ta san lambobin sirrin wayan shi, don haka ya canja saboda kar wannan yari wato kar ta ci gaba da buɗe mai waya tana ganin me ke afkuwa. A maimakon kamar yadda masu saurare za su yi tsammani, kila ma ta ce ya ba ta takaddanta ko kuma ta da zaune tsaye a yi ta tashin hankali dai a gidan, sai ta zaɓi ma kawai ba ma za ma ta ga me ke faruwa ba. Daga ƙarshe ma ta ja kunnin yarinyan cewa kada ta ƙara kawo mata ƙaran mahaifinta ko kuma ta samu mahaifin nata ido ta ga me yake aikatawa. Ta ƙara da cewa ita yarinyan za ta bar su ta je ta yi aure, ta je gidan mijinta ta zauna lafiya, don haka ita ma ta bar ta ta zauna lafiya da mijinta. To takaddaman namu a nan shine, shin hakan da uwan ta yi ya dace, ko ko abin da yarinyan ta yi na ɗauko wayan ta kai mahaifiyan shine abin da ya dace? To kuma kamar yadda na labarta muku, muna tare da bakin da za mu tafka muhawaran a tattare da su a cikin wannan zaure. Baƙonmu na farko shine Sulaiman Abubakar, wanda ɗan kasuwa ne kuma yana tare da mu a wannan zaure don tafka muhawara akan wannan maudu'i. Malam Sulaiman, barka da zuwa.
Barkanmu da aiki.
Baƙuwar mu ta biyu kuma ita ce Fatima Mahmud, ita kuma malamar asibiti ce, ita ma ta shirya tsaf don tafka wannan muhawara a halin yanzu. Muna miki barka da zuwa.
Na gode.
To, kamar da yadda kuka ji, shin wani ɓangare kuke goyon baya kuma wani ɓangare kuke suka? Uwar ce ko yarinyan ce? Bara na fara da Sulaiman Abubakar, menene ra'ayinka?
To, ni ra'ayina akan wannan takaddama ko wannan dambarwar da ke faruwa shine akan cewa ita uwar ta yi daidai. Don a koda yaushe mace abin da ya kamata a ce ya zama abu na farko a maudu'in rayuwanta duk lokacin da ta yi aure shine ta bi duk hanyar da za ta bi sirrin gidanta da sirrin mijinta, tunda sirrin mijinta ai nata ne, kar ya fita. Sannan kuma wannan ne yake tabbatarwa da cewa ita ko da yaushe auren ne a gabanta, ba wai tana ƙoƙarin ta ga cewa ta kawo wani hayaniya ba ko ta kawo wani rudani a cikin zaman auren.
Sannan kamar yadda ta yi ma yarinyar inkiya da cewa a nan ta same su tare kuma a nan za ta bar su. Wannan shi ke nuna maka cewa ta san ko ba daɗe ko ba jima dole yarinyar za ta fita ta je gidan mijinta. So tare ta same su, tare za ta bar su. So kuma ƙila wannan hayaniyan da mutane ko masu kallo suke tunanin ita mahaifiyar ta yi ko ta ɗaga hayaƙaƙa a kan wannan lamarin ba shi zai kawo mafita ba. Don su maza, ko in ce mu maza, muna da wata al'ada: a duk lokacin da namiji yake da wata ɗabi'a ta zama mishi jiki, su ko mahaifiyar shi in tana so ta samu zaman lafiya da shi ya shine ta yi mishi abu wanda za a ce kamar irin na shi da kanshi ya san an kama shi amma bayan da aka iya. So wannan lokacin in yana da rabon shiryuwa zai iya makan shi karatun ta natsu.
A yi kaman ƙofar rago kenan.
Yawwa, zai iya makan shi karatun ta natsu, ya shiryu ba mamaki. So wannan kaga ma the other way round, kamar a ce maka ma yarinya ta kama shi kuma ta ba mahaifiyarta. So shi da kanshi ya san mahaifiyar wayar ta zo hannunta har ta iya gaya mishi cewa diyar ta san password din. Ya san cewa ba wai an kawo mata waya ne ta saurari wa'azi ba, an kawo mata ne domin ta yi bincike misali. So shi da kanshi ya san abin da yake aikatawa ba daidai ne ba. Amma dai gaskiya ni na fiye ba ma matan akan amfani da ta yi da hankalinta wurin ganin cewa ya dace ta samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa, ta kuma iya gano cewa sirrin mijinta sirrinta ne, saboda da lokacin da ta fallasa shi ko ta iya nuna mishi cewa ta gane, wasu za su ji. So kuma tun da haihuwa har ta shiga ciki, Allah ya albarkace su da zuri'a, abin in dai bai yi muni sosai ba, in za a iya gyara shi, kamata ya a gyara ba a bata ba. Ni a iya nawa tunani kenan.
To Hajiya Fati, kin ji shimfiɗan da Malam Sulaiman ya mana. Menene ra'ayinki? Shin kin yarda da abin da ya faɗa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yadda, ban yadda ba.
To.
Saboda kamar yadda muka sani ne, shi aure ai ana yin shi ne akan yadda, ƙauna da riƙon amanan juna ɗin. Tunda ai ba mu ce wai kamar yadda yake faɗan a riƙe sirri, ba ai maganan wai za a buɗe sirri ba. Kamar yadda
Ana nan dai abin yana nan a cikin sirri.
Yana nan a cikin sirri, amma domin yarinya ta zo ta ɗauki waya, ta zo ta gaya ma mamanta ko ta ce ta duba, ba shi yana nufin cewa za ta je ta tona asiri ba ne ai. Ka gane? Kuma yadda aka zauna aka yi aure ta kan an gina, ana gina shi kan gaskiya, riƙon amana da ƙauna kamar yadda na faɗa. So idan ta sake akan cewa an kawo mata kawai sai dai ta ce wa yarinya ta bata yi daidai ba, babanta ya zo gashi nan ga abin da yarinya ta yi, shikenan ta ja bakinta ta yi shiru. A hakan ai ba ta yi amfani da wannan damammakin yawwa da cewa ga ginshiƙin aurenmu ba.
Information da ta samu.
Ta ƙyale shi kenan, bata damu ba. Duk abin da zai yi kaga bai dame ta ba kenan. A haka ni ban ga cewa ta yi kishinsa ba. Ka gane ko?
Na'am.
Shi yasa ni
Wannan ke yanzu kina goyon bayan abin da yarinyan ta yi shine daidai kenan, kuma ita abin da uwan ta yi ba haka ya kamata ta yi ba.
Eh.
To in muka koma kan wurin Malam Suleiman, kamar yadda ta koro bayani, bata nuna kishin mijinta ba, bata kuma nuna ta damu da tarbiyyar
Shi ba.
shi mijin nata ba, da kuma ta damu da ya riƙa yin abubuwan da ya kamata, ba wai abubuwan da bai kamata ba. Ba kallon maudu'in ta wannan ɓangaren?
To kamar yadda ta faɗa misali, kaga ita uwar abin da ta yi na farko ƙoƙarin ba da tarbiyya ne ma 'yarta. Dalilin da yasa na ce haka, saboda lokacin da yarinyar ta ɗauki wayan ta bata, shi ke nuna mata cewa yarinyar ta sa wa baban ido koko ta zauna tana bincike akan shi ne misali. So kuma wannan shi ke nuna mata cewa duk ɗan adam ɗin da aka ce za a same shi ido 100%, so tabbas sai an same shi da kuskure, don babu wani ɗan adam wanda yake 100% akan daidai. So in har baban ya yi kuskure, ita mahaifiyar nuna wa yarinyar da ta yi na cewa ba daidai ba ne ta sa wa mahaifinta ido, ko ba daidai ba ne ta tsaye da shi akan cewa ya aikata laifi sai ta gano laifin, Kuma sai ta yi ƙoƙarin nuna wa mahaifiyanta wannan tarbiyyar da ta bata, ta nuna mata ko gidan mijinta ta je, iya position nata na matar gida ko na matar shi, shi ya kamata ta riƙa playing ko da yaushe. So kuma maganan kishi, eh, gaskiya ni abin da na fi fahimta, mahaifiyar kila ta yi mata haka ne a gabanta saboda ba ta tarbiyyar da ya dace. Ba ta san me zai faru ba a bayan ido, ba ta san za su tattauna magana ne ba a bayan ido. Ko da ba su tattauna ba, ta san dai wannan abin da ya faru ba zai je a banza ba. Don shi tunanin shi misali zai iya yiwa kila familin shi babu wanda ya sani. So amma daga lokacin da aka ga abin a hannu, shi ya san an riga an kama shi.
To ai ba a ga abin a hannu ba.
Ita yarinyar ba ta ga.
Uwan ma ba ma ta son gani, ba ta son ji.
Amma meye dalilin da yarinyar ta sa ta kai ma mahaifiyar wayar?
Eh, ta so ta gani ne, to kuma bata buɗe ta.
Me yasa ta so ta gani?
Saboda tana ganin abu ne ana kaman ana cutanta ko.
Madalla. So yanzu lokacin da yarinya ta ɗauko waya ta kawo ma, ta ce ma gashi wayar misali wance ce, ka duba.
Kuma kana ganin ma ai kaman ma sai shakkun ya fi shiga kenan, tunda bata ma buɗe ta gani me ke ciki ba.
Madalla. So kaga duk lokacin da kenan ta ce mata ki kaza, ta san akwai tabbas wani abu wanda ke faruwa wanda ba daidai ba.
To kuma ai a lokacin da ta zo ta bata, idan ita za ta iya mata faɗa me yasa ta yi haka. Ai ba wai lalle ta bata cewa kawai shikenan je ki ba. Za ta iya mata faɗa in maganan tarbiyya ne da kake magana. Za ta iya cewa abin da kika yi bai dace ba, kar ki ƙara yin irin haka. Ka gane ko? Amma bai kamata a ce wai ita ta ga wannan abun da ta nuna mata ta koma ta yi shiru ba.
To ai abun da kenan abu biyu ne. Kaga dai kamar yadda kace, na ɗaya bata magani ba.
Bata ma gani ba.
Madalla. So wannan shi ba ta ma ta so ta gani.
Ba ma ta so ta
Sannan na biyu, shi mijin ya san an kawo mishi, an ce mishi yar ta san password, ya canja.
Kaga da walaki gora a miya.
Madalla. So ko an ki ko an so, dole tabbas akwai inda gizo ake ce mishi yake saƙa, inda shi baya son a gani.
Yake saƙa.
So kuma tunda har ya iya sanin madannin buɗe wayan shi, wannan abun da baya so a gani definitely an gani shi.
An gani.
So don haka ko mahaifiyar ta gani ko yarinyar, ya san daɗe daga cikin iyalai shi sun gani.
Ya gani,
So in har yana da niyan gyarawa, dole zai gyara. Amma ni a tunanina, saboda ka san matsalan, sorry, I'm sorry to say, matsalan mata yanzu, ita wata tana zaman lafiya da kaiya, kuna zaune lafiya, bata san ma me ke faruwa ba, kila bata san wani abun da kake a waje ba. So amma daga lokacin da ta san cewa kana aikata wani abu a waje, instead of ta zo ta yi ƙoƙarin gyara gidanta, ta yi ƙoƙarin gano cewa a'a, meye matsala, ta ina za ta bi ta shawo kan lamarin, sai su tada hayagaga, sai a tada fushi ko a tada yaƙin cikin gida. At the end of the day ma sai kaga an zo an rasa zaman lafiyar kuma an rasa auren.
To ai kaga dama a nan wurin ai ba lallai cewa dan ta zo ta bata a lokacin ta yi shiru. Za mu iya cewa ita matan za ta iya yin shiru a wannan lokacin, kuma ko shi din za ta iya yin shiru, bata ce mishi kuma ba. Ai kowa ya san ya mijin shi yake, ka san halin mutum, ka san meye ya kamata ka yi lokacin da ya fushi da sauransu. Ka gane? So san da ana cikin kwanciyar hankali za ta iya samun makanta time da za ta fuskance shi cikin kwanciyar hankali, ba wai tashin hankali ba. A dan za a iya zama a fahimci junan cewa kaza ya faru, kaza ya faru, ya aka yi.
Saboda a yanayin yadda labarin ya zo, kamar babu niyan ƙara ma buɗe maudu'in
Of course, ba alama. Kawai an ije shi an bashi. Ni ma shi ya sanya na ga cewa to ai haka bai
Ai abin da ya kamata ka fahimta ma Malam Rabi'u shine, shi maudu'i kamar yadda na gaya maka, akwai abin da baka buƙata ma magana. Yanzu ko a wurin aiki misali, akwai abin da kayi, in mai gidanka ya daga ya kalle ka ido, kai ka san wani kallo ya ma, ba ya bukatan ya ma magana, zaka jaye daga wurin. Kamar kai ne ka ga yaro yana ba daidai ba, akwai bukatan da ka kalli yaro ya fahimci meye yanayin da kake ciki, ya canja abin da yake yi.
ya canja
So amma duk lokacin da aka ce komai sai an yi magana, wani bi haɗari ne.
Kenan kana ganin wannan maudu'in bai kai a yi magana ba?
Abu biyu ne. Ko da tabbas maudu'i ya kai a yi magana, tunda abu ne wanda zai shafi lafiyar ta da lafiyar iyalinta, Da shi lafiyar shi karan kanshi da tarbiyyar gidan.
Kafin lafiya ma ai zamantakewa ma dai kai.
Eh, ai misali lafiya shine farko, tunda misali in ba lafiya ai ba wani abun da
Zamantakewansu.
So kaga a nan wurin da ka ce wai kar ta yi magana.
A'a, ba wai kar ta yi magana na ce ba. Abin da na ce miki, lokacin da abun ya zo da zafi zafin shi, in za ta iya ta yi haƙuri. Sannan shi lokacin namijin yana da niyan gyara, dole wannan abun da ya kawo mishi na cewa ga waya an kawo maka, dole zai fahimci cewa an fa gano asirin shi, don haka yanzu me ya dace ya yi? So in yana da niyan gyara kuma yana da niyan zaman lafiya da iyalin shi, dole zai gyara. In ko baya da niyan gyara ne, to nan ne za a yi tunanin me ya kamata ta ɗauka mataki na gaba ita matan a matsayinta na matan shi misali. Amma a ce wai
To ai ita bata ma san me ya faru ba.
Eh, amma dai tun da yarta ta kawo mata, ta san cewa da walakin goro a miya. Ko kashe-kashe yake yi, yar ta kawo mishi, ta san cewa akwai alamun kashe-kashe a wayan. In kidnapping yake yi, ta san cewa akwai alamun kidnapping a wayar. Ta san dai cewa ba za ta kawo mata wayan ta saurara wa'azi ba.
Kaga yanzu to ai ta kaman ta ruɗa kanta kenan ma, kusan za a iya cewa abin da ta yi.
Ka gani. Kuma yanzu
Tunda yanzu bata san kashe-kashe yake yi, sace-sace yake yi, me yake yi.
To kuma yanzu ma ko da za ta ce ta kawo shi a maganan sulhu, misali kila a sulhun ta lamarin ko su sasanta kansu a matsayin su na ma'aurata, abin da za ka yi la'akari da shi, ba ta da hujja wanda za ta yi mishi magana a kai, ko ba gaskiya ba?
Saboda bata gani ba.
Saboda bata gani ba.
Ta gani ba.
Amma da lokacin da aka kawo mata ko bata gani ba, sai ta tambayi yarinyar, me ke ga gani? Na ɗaya dai abu biyu ne. In yarinyar ta gaya mata, ita za ta sani. Sannan kuma za ta yi ma yarinyar tarbiyyar da zai ta nuna kar ta ƙara irin haka gaba. Ita kuma wannan tsakaninta da mijinta za ta san yadda za ta bullo wa lamarin. Abin da na fahimta kenan.
To kafin mu dawo zuwa gare ka, bari mu koma zuwa wurin Hajiya Fati a ɓangaren abin da ya shafi bayanan shi. Ya yi bayanin cewa kamar fa wannan yarinya ta yi wani mummunan ɗabi'a na gulma da kuma sa ido, misali ta sa ma mahaifinta ido har ta gano me yake aikatawa, har kuma ta je ta kai labari. Shin ba ki ganin wannan wasu ɗabi'u ne marasu kyau wanda ko don haka ya kamata a nuna cewa kawai abin da ta yi ba daidai ba ne ta hanyar ƙin karɓan duk wani bayanin da za ta zo da shi?
To, ni gaskiya ban ga laifin abin ba. Abin da ya sa na ce haka shine, ai yara suna ɗaukan wayan babansu, maybe like ko in ce zai iya yiwuwa yana hannun shi, za ta zo za su kalla wani abu tare. So don kin zo yaron shi yana suna kallon abu tare cikin waya, in dai ba rashin gaskiya ba, to menene a ciki da za a ce an yi gulma ko wani rashin tarbiyya?
Kaman ba wani abu.
Ya kamata dama ai a cikin wayan ya zama cewa abubuwan da suka dace ne, ba wanda bai dace ba, wanda ko da yaro ya zo dai ba wani abin da zai tada hankali Yawa mara kyau da za a ce za a samu wani matsala na tarbiyyar yaron din.
Zai gani mara kyau. Ko zai iya ɓata tarbiyyar yaron.
Saboda haka dan yaro ya ga abu cikin waya, suna kallo ne da baba, sai ta ga wannan ko ya ga wannan. To shi kuma ya kamata dama ai dole akwai wannan ƙaunan tsakanin 'ya'ya da iyayensu, mace ko namiji.
suna zama tare.
Tunda ina tunanin ko da itan ce ma suna kallon da mamanta ta ga haka, za ta je za ta gaya ma babanta ko kuma zai gaya ma baban shi. So akwai wannan yadda tsakanin iyaye da
A tsakanin iyaye lallai. Wato duk abin da shi dama yaro ko da yaushe instinct din shi shine ya ga abin da bai sani ba ya tambaya.
ya sani Yes, don haka suke abin da ba sani ba su tambaya.
Menene kaza, menene kaza,
Ke ne zaki tsora su akan hanya cewa kazan nan kaza ya kamata a yi, ko kuma kazan nan ba kaza ne yake ba, kaza ne, ka dai san yadda za ka yi ka tabbatar da sun fahimci abin ta tsarin da ya dace game da tarbiyya.
Amma in muka lura da yadda labarin ya zo, irin wannan process din, wato hanyar da yarinyar ta bi na nuna wayau da dabara wajen ganin ta sato wani bayanai, ba ki ganin wannan ɗabi'a ne mara kyau shi ma? In aka lura
To kenan yarinyar tana da wayo da hankalinta kenan, ka gane? Da ta ga cewa ita ta ga abin da za a cutar da su ko kuma a cutar da mamanta, ta je ta gaya mata gashi ta gano, Ai nan ta faɗa mata ne a taimaka musu ko?
Eh, to haka ne kuma. To.
Ta taimaki mamanta.
Eh, ta taimaki.
Ko da bata gane cewa tun ko da yake tana da dai hankalin da tunda har za ta bi cewa ta san password din babanta, ta saci wayan shi, kaga tana da hankalinta misali. So saboda haka ita wannan ai taimaka ma ainihin mamanta ta yi, saboda akwai kila shawarwarin da za ta iya ba babanta
wajen ganin an samu maslaha an kuma magance abu.
Yawwa, idan kuma abin da ma ba wani abu
ita kamar ta mata mummunan fahimta kenan ita uwa.
Yawwa, yanzu an mata ita mummunan fahimta.
Alright. To shikenan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, duk da dai yanzu da muhawarar namu ta fara ɗumi. Masu kallon mu da saurare, za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo ba da jimawa ba, a dakace mu. To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka kunna ko kuma kika kunna akwatin talabijin ɗinki, kuna tare da gidan TV na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Rabi'u Mahmud, inda nake gabatar muku da shirin Dandalin Muhawara, wanda kuma na amshi bakuncin wato Sulaiman da kuma Hajiya Fati kenan, inda muke tattaunawa akan wani labari da ya zo, labarin da ke bayani akan wata yarinya da ta ga wato mahaifinta na yi aikata ba daidai ba a waya, ta kuma ɗauki wayan ta kai mahaifiyan da sunan ta duba ta ga abin da mahaifin ke yi, wanda daga bisani a maimakon mahaifiyan ma ta duba wayan, sai ta ɗau wayan ta mayar ma da mahaifin wannan yarinya, ta kuma tabbatar mai da cewan yarinyan fa ta san wato nambobin sirrin wayan, ya canja saboda kar ta samu daman da za ta riƙa buɗe mai waya ba tare da izinin shi ba. Shin wannan abin da yarinyan ta yi shine abin da ya dace, ko abin da uwar ta yi shine ya dace? Kafin mu tafi, ita Hajiya Fati kenan ta kawo bayanai akan cewa ita yarinyan kamar ta taimaki uwan ne, ta ga mijinta na aikata ba daidai ba, ta nema ta faɗakar da ita saboda ta san me yake faruwa kuma ta ga wani mataki ya kamata ta ɗauka. A ɓangaren Kamalu Suleiman, kana ganin dai samsam bai kamata a ce yarinyar nan ta yi wannan abun ba ma tun farko, bai kamata ta sa ido ta san wani hali ake ciki ba da sauransu. Amma kuma wani irin martani za ka mayar ma Fatima bisa wannan bayanai da ta kwararo?
Eh to, kaga gaskiya kamar yadda ka ce na yarinyar, aka yi ta yarinyar kamar gaskiya ta aikata abin da za a iya cewa sa ido ko gulma misali. Dalilin da yasa na faɗi haka, abin da duk za a ce maka an kama shi na kuskure, so kafin, especially mata da suke kamar FBI, kafin su iya Kamar Federal Bureau of Investigation.
BI ne kenan. Irin wata masu hukumar bincike da kansu.
Sometimes mata haka suke, su tun daga yaranta haka suke. Kawai su sun mafi namiji kwakwalwan zafin binciken abu, especially in suna da interest akan abu, saboda su abun hana su bacci yake, hana su natsuwa yake. Dole sai sun binciki abun, sun san cewa me implication na abun, me dai abun da duk suka buƙata na wani abun da ya danganci abun. So na yarda da cewa yarinyar ta bincika, amma ba shi ke nuna maka cewa wai so ɗaya ta binciki laifin baban ba ko ta ga abin ya faru ba.
Kila ma ta saba.
Madalla, kaga ta yi wannan bita da kullum ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wannan shi ke nuna maka cewa tana bibiyan abu ne, wanda bibiyan steps ɗin mutum babu kyau. Sannan na biyu kuma, maganar sanin password, ban tunanin cewa in dai ba ka kai kursi ake ce ma abin ba, lokaci ɗaya mutum ka san password ɗin wayar shi. Dole sai ka bibiye shi ɗaya, biyu, uku. Sannan kuma laifi na uku, ta iya zuwa baban na bacci, ta ɗauka wayan ta kama mahaifiya. Wannan zai haifar da ɗa mai ido?
To amma in ka lura da abin da ke faruwa da kuma wato nauyin hatsarin shi wannan al'amari da ya faru, ka kalle shi ta kila ita yarinyar misali ta ji tsoron Ci gaba da faruwan irin wa'innan al'amari da kuma irin abin da zai iya haifarwa, musamman na abin da ya shafi lafiyan ma iyalin. Shi kanshi baban in ya ci gaba da aikata irin wannan abin, zai iya shafar lafiyan shi, wanda kuma daga baya zai iya shafar lafiyan mahaifiya. Kila wannan ya sa mata tsoro da fargaban da ya sa ta ga kai, ya kamata duk yanda za ta yi ta ankarar da mahaifiyanta saboda a yi matukan hanci. In ka kalli makomar lafiyan su iyalan, kana ganin ba abin lura ba ne?
Eh to, kamar lafiya abin lura ce, magana ta gaskiya. Amma abin da ko da yaushe yasa ka ji na ce maka ko nake magana akan cewa abin da yarinyar ko mahaifiyan suka yi kamar kan hanya yake ba kan hanya yake ba. Duk lokacin da ka kawo ma mace
Na ga alaman da ya duk kun dan fara sassauka, kun dan fara sassauta ra'ayoyin.
Ni ra'ayina yana kai. Duk lokacin da ka kawo ma mace ƙara akan cewa mijinki na kaza, kaga ta yi banza da abun ko ta ƙyale shi, to ɗayan biyu ne. Ko dai ta san yana abun tun kafin ta aure shi, kuma haka take so ta zauna da abunta, babu ruwanta da kowa. Don haka ita ba ta mai da hankali kan wai lafiya ko wani abu, ita ke son abunta ta zauna da shi haka, kuma ta san yana da wannan illan kuma ta aure shi. Na biyu, ko kuma ita ta saka shi cikin wannan halin da yake ciki, wanda zai iya zamto ta kila ta hana shi ƙara aure. Mutum ne wanda kila yana da ra'ayin ya zauna da mata biyu ko uku ko huɗu. Ita kuma irin matan nan ne waɗanda za a ce, a'a, ni ɗin dai ni ce.
Ko da dai zai nemi wasu a waje.
Yawwa, za ka ji akwai wanda za su ce ma maka kallabi in dai zai shigo gidan nan ya fita, to su ba su da matsala. Ko ina za ka je ka neme shi, ba su da matsala. Su dai kar kallabi ya shigo gidan ya zauna dindindin, shi shine ba su so. So ba su da wannan issue. To ni tunani na gaskiya abu biyu ne. Lokacin da yarinya ta kawo mata waya shine ko dai tun farko kafin a fara ma iyalin ta san cewa mijin yana da wannan hali, kuma ta ji ta amince cewa ka san soyayya ake cewa abin makauniyar abu ce. So akwai lokacin da zaka ga ta daɗe ma mata da yawa ido. Zaka ga wani namiji wanda ko kai namiji dan uwanka a ce ku zauna ɗaki ɗaya ma ba wani ma, a'a, kawai ɗaki ɗaya za ku zauna, zaka ji kai ba za ka iya zama da shi ba. Mace za ta ji za ta iya zama da abinta kuma hankalinta kwance. Sannan na biyu, koko ta san cewa ita ta saka shi cikin wannan halin, shine kila ta hana shi ƙara aure, mutum ne mai son harakan mata biyu, uku, sai ita kuma ta bi hanyoyin da za ta bi, kila wani can hange-hangenta da tsafe-tsafenta ta je ta bi ta katange shi da cewa kar wasu shigo. So dole tunda ta hana wannan na halak, dole sai ya bi na haram. Wannan dole ne. So amma gaskiya ni tunanin na ba macen da za ta so namiji ko yaya ne, ko da bata ga gaban yarinyar ba, dole za ta fiɗi maslaha ta zauna tare da shi. Kuma kafin ma yarinyar ta fahimta, wallahi in dai namiji yana wani ɗabi'a mai kyau, ka san matanka sai ta fi kowa fara witnessing cewa kana abu nan. Dole sai ta riga kowa sani. Yarinyar ma zai iya yiwuwa bata sani ba, amma akwai yanayin movement naka, matanka za ta sani. Matanka yanzu in kana dawa gida ƙarfe 5 wurin aiki, za ta iya in so ɗaya ka ɗauke ta kace mu je in kai ki office ɗin mu ki gani, za ta yi calculating minti nawa zai kai ku office ɗin, minti nawa zai To duk lokacin da aka ce ka tashi daga office misali ƙarfe 5, ka kai har ƙarfe 7 baka zo gida ba, kuma ka zo gida ka kasa bata wani bayanin da zai gamsar da ita cewa akwai wani mai amfani, abu mai amfani da ya tsaye da kai, za ta tsaya tana tunanin cewa a'a, to abin nan ya faru ɗaya, bari ta kalla na gaba.
dawo da ku.
Ya faru biyu, bari ta kalla na gaba. Ya faru uku, za ta fara bibiyan ka. Yasa gaji na ce masu fa tun a halittar yaranta kamar FBI haka suke, kullum suna bibiye da kai ne. So na yarda da cewa ma wallahi kafin yarinyar ta sani, maman ta riga ta sani. Shi yasa lokacin da ta kawo mata wayan, ta ji cewa kawai ba ta ba buƙata.
Wannan ba ma buƙata.
ba Buƙata, yawwa, kawai sai ta je ta maida mishi da wayan shi. Amma ba wani dogon al'amari ne yanda kila za a ce wai in dan yarinya kan ta yi sa ido, don ko da yaushe tarbiyyar yarinya ya kamata a ce an saka gaba, saboda ita gidan wani za ta je, kuma za ta bar iyayen tare.
To a ɓangaren kare ita wannan yarinya da kike yi kenan za mu ce, ba kya ganin kin gummace wai ko da auren nan zai mutu sakamakon wannan abin da ta gani, a kaddara duk ba haka ba ne yanda Suleiman yake faɗa cewa dama ta san yana yi, bata san yana yi ba, amma kuma yanzu gashi an kawo mata waya da za ta iya duba. Kina ganin a maimakon ta duba A shiga rikicin da ba zai ƙare ba, kila ma ya kawo sanadiyan auren, ya fi fiye da a rufe asiri kawai a goge a ci a goge baki ake cewa a yi fuska.
Ni fa still na gaya muku, ban yarda da hakan ba. Kuma shi ainihin gaya ma mamanta da ta yi ko kuma kai mata waya da ta yi ba shi ne lallai zai kawo ƙarshen aurensu ba. Zai iya zama cewa na kamar ta san halin shi. Shi ma Malam Suleiman yana faɗin cewa ƙila dama ta riga tun farko ta san waye shi. Ba ma ƙila ba ne, wanda yake tare da shi ko zaki aure shi, at least da ya kamata a ce dai dama kin san waye shi. Duk da dai cewa sani sosai sai bayan wannan.
Sai bayan aure kila.
Wato amma dai ya kamata a ce kin sanin. To ɗaukan waya don an bata ba shine zai sa, ai ta san halin shi, kuma in tana son zaman da shi ta san meye za ta yi, wani hanya za ta biyo. Ai haka baya nufin kawai kai tsaye za ki kama rigima da mutum. Ba haka ba ne, tunda shi ba ɗan ɗanta ba ne ko? Magana za a yi na fahimta, kuma ba lallai ma a lokacin da ta zo ta yi wannan abun ta fuskanci shi ba. Za a iya jiran wani lokaci ya dace.
Ya dace.
Kuma a haka ta yi kishinsa, tunda an yi aure da ƙauna, da soyayya, da amana, da yarda. To ni a ganina yadda za ta bar wannan magana a matsayin kawai an ji an share baki kake cewa ne ko?
An ci an share baki.
Yawa, to gaskiya ni a gani na hakan bata nuna ƙauna a gare shi ba. Duk da cewa ku za ku ga cewa ai an mai tonan asiri ko yarinyan shi ta zo ta tona mishi asiri.
Ya kamata
Ni ban gan shi a matsayin ta zo ta tona mishi asiri ba, tunda dukansu family ɗaya ne.
Eh, duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne. Kuma ita ta gani bai dacen ba domin a taimake su dukansu, ka gane? Kuma ta taimaki mamanta. To kuma ita mamanta dole za ta san wani hanya za ta bi ganin cewa ta mishi magana, idan ma har ta san cewa yana yi. To kaga tun a nan ya nuna cewa ai dama wa'innan ginshikin da ake fara ɗorawa a kansu ba su kenan.
Ba su kenan, eh.
Ba su kenan, tunda an ƙyale ka, kai ka je kai abin da ka ga dama. Kaga ita ma ta je ta yi abin da ta ga dama ke. So kaga yana nufin ba wannan tarbiyyan su akan kansu a kafin ma a fara tunanin tarbiyyan ita yarinyan su.
Malam Suleiman, idan uwar ce yar ta kama haka kuma ta kai ma mahaifin wayan, still kana goyon bayan kar mahaifin ya duba, kar ya ɗauki wani mataki?
Kamar In
In aka ce maman ne ba.
In aka ce maman ne yar ta ga tana magana da wasu maza ta yanayin da bai dace ba,
yar ta gani
Na gani.
sai ta je ta kai ta gano namban sirrin ta kai ma mahaifin, ta ce ya duba, kana ganin shi ma kar ya duba, kar ya bibiya, kawai ya
Kaga abu biyu kenan zai fa nake hasashe a nan wurin. Na ɗaya, kamar yadda na gaya ma cewa kowa ya san wanda yake aure. In ya san wadda ya aura, a cewa kafin ya aure ta dama kila a rayuwar bariki ake ce ma abin suka haɗu, so dama already shi ba sai ya blaming kowa ba, ya san me ya auro.
Ya san me ya auro.
Sannan na biyu abin da
Amma in ya san kuma ba haka ba ne fa?
Shi ne zan baka kenan.
In haka ne, Malam Suleiman, ai ni godiya ma za ka yi
Sannan na biyu, in mutuniyar kirki ce ya auro ta zo ta zama haka, abin da za ka yi la'akari da shi guda ɗaya, misali a gida, duk lokacin da tarbiyya ta lalace ta mahaifiya, me yasa za ka ga in yara tarbiyyansu ta lalace kullum ana zargin mahaifiyarsu? Saboda ai ita ce wannan source na tarbiyyan din.
ita ke tare da su ko?
Yanzu mahaifi za ka iya ganin cewa wani bai ma mai da hankali akan karatun yaran ba, shi dai in ya biya kuɗin makaranta, ya yi me, ya yi me, ya yi me, shi ba ruwan shi kawai. Shi wannan he is there to provide and protect. Da ya bayar kuma dan yi protect nasu ga duk abin da zai taso musu, shi bai damu da wani cewa su zama abin da za su zama ba. Amma mahaifiya, sanadiyar wannan jin zafin haihuwar, ita ta wahala da su, ta rene su, ta shi kashin su, ta sha fitsarin su. So ita zamanta walakantatta, ko in ce zamanta mutuniyar banza, ba ƙaramin hadari ne ba a family.
Saboda haka in ita ne to a bincika.
A'a, in ita ne kam, ko dan tarbiyyar yaran, Saboda ita za ta zauna da su 100%.
Shine ba a san nashi tarbiyyar Malam Suleiman.
Saɓanin mahaifiyar. Jira, in ita ce sanadiyar mahaifiyar, dan kaga yanzu shi baba zai iya tafiya a waje ma yana yi, baki san yana yi ba, ba za ki kama shi ba. Amma matan aure, in dai gidan aurenta ne, ba yanda za a yi ta kama wannan abu.
Yanzu in ita ne, ya kamata ya anshi wayan ya saka wannan lamban sirrin ya ga me ke faruwa saboda ya san matakin da zai ɗauka.
A'a, in ita ne. In ita ne. In ita ne a gaban yarinyar, a koda yaushe abin da nake so ku fahimta ɗaya ne, tarbiyyar yaran nake kallo. In ita ne a gaban yarinyar, ya kamata ya je ya san yadda zai kau da hankalin yarinyar, irin abin ya bar kanta a wurin. Shi daga baya, a matsayin shi na mai gida, kamar yadda na gaya maka cewa ita ma za ta iya bullo da hanyar da za ta sulhunta lamarin, zai je ya yi bincike.
An dawo kan magana.
A'a, zai je ya yi bincike ne wannan saboda mi ya san cewa lafiya me da suna tarbiyyar iyalin da yake tattare da su ba. Saboda ba zai yiwu a ce kana namiji ba, ka je ka samu ka kawo, ka yi ta duk abin da za ka kai faɗi tashi ka kawo, kuma a ce a'a, matanka ita ta je can tana tana wani abun da bai dace ba.
Tana
Abin da yasa ko da shi nake so ka fahimta abu ɗaya ne: role ɗin namiji a gidan aure ya bambanta da na mace. So don haka akwai hukuncin da za a iya ɗauka a kan namiji wanda ba za a iya ɗaukan ma mace ba. Akwai hukuncin da za a iya ɗaukan ma mace, ba za a iya ɗaukan ma namiji ba. Yanzu wata za ta iya auren mijinta yana shan sigari, hankalinta kwance, family members kowa ya san ta yana shan sigari, hankalinta kwance. Amma yanzu kai za ka yi auren macen da ke shan sigari?
Kila dai akwai wanda zai iya aure.
Abun kenan. So a al'ada ma ko ta Bahaushe, wannan abun na namiji shi kamar in ce maka kamar a ce maka VIP treatment da community ya ba namiji, ko a adance ma kafin ma a shiga addini, yana da bambanci da na mace.
Eh, ka san ai abun da ake cewa.
Akwai abin da mace za ta yi, za a yi neglecting nashi. Yanzu in mace ta zo tana hayaniya, tana hauka, za a ce ma ka yi haƙuri.
Amma ita yarinyar nan ba za a yaba mata ba wai?
Gaskiya ba abin yaba a yarinyar nan.
Na ƙoƙarin da ta yi na ganin ta magance wata barna da ta ga tana aukuwa.
Ba abin yaba a yarinyar nan. Dan in both parties, kowane case, in ma ta side in mama ne, in ma ta side in baban ne ta kama wani yana ba daidai ba, kowane implication ɗin nashi zai iya kaiwa ga raba auren. So a koda yaushe yaran abin da ya kamata a tarbiyyantar da su a kai shine su tsaya a iya inda aka tsaye da su. Kamar yadda na gaya ma, in mace tana abin da ba daidai ba, sai mijinta ya riga kowa sani, saboda dole zai ga ta canja, ya san waya aura. Haka mace in mijinta yana ba daidai ba, so kamar ma a ce kasawa ne a wurin macen ta jira har sai wani ya kawo mata bayani, kamar irin yarta, ba ma daga waje ba. Inda daga waje ne za a iya cewa a'a, ba ta bin shi waje, ba ta san me ke faruwa ba. Amma cikin gidanta a ce wai yarta za ta kawo mata bayanin ga abin da mahaifi ke yi, sannan ta iya sani, ko ta iya cewa ma ba za ta duba ba saboda tana gudun rikici, ai abin kamar ta faɗi a matsayinta na mace.
Kawai dai za a ga kaman
An dawo kan magana na.
A'a, ba da haka maganan ki ba. Maganan ki a kai shine
Za dai a ga ka dai ka nuna bangaranci ne da ka nuna cewa ita in macen ne za a iya bibiyan ta da sauransu.
Ba wai bangaranci ne ba. Kamar yadda na gaya maka cewa kowa na da nashi role a gidan aure. Role ɗin da mace za ta yi a gidan aure, namiji ba zai iya shi ba. Role ɗin da namiji zai yi a gidan aure, mace ba za ta iya shi ba. So don haka da kasan kowa na da nashi role, haka kowa na da nashi treatment ɗin da society ya bashi. A society na namiji, namiji ko ya lalace za ka ji an ce a mishi aure, zai gyaru. To me yasa in mace ta lalace, in ka je auren ta, kai kana mutumin kirki, zaka ji an ce ma kar ka aure ta? Saboda an san ai kai a matsayinka na namiji, kusan 70% na tarbiyyar gidan ba kai zaka ba da shi ba.
Amma dai kai ma din ai ya kamata a ce za ka iya gyara ta.
Kai ai kawai irin namiji ne wanda irin an ganka babba, duk lokacin da yara suka yi laifi ko suka yi ba daidai ba, bari baban ku zai za a gaya mishi, yaro ya ji tsoro ya gyara. Amma tarbiyyar da tafiyar da rayuwan, zaka ga cewa duk a wurin uwa ake ɗaukowa.
Bari mu koma wurin Nurse Fati mu ji kuma ita ma me take tafan mana da shi a kan wannan tambayan da yake kamar haka: me kike ganin ya kamata ta yi saɓanin abin da ita wannan mahaifiyar yarinyar ta yi? Kina ganin ba ta yi abin da ya kamata ba, me ya kamata a ce ta yi?
Ita wa?
Ita mahaifiyan yarinyar da aka kawo ma Eh, da aka kawo ma waya.
Da aka aje waya?
Me ya kamata a ce ta yi daki da daki? Ta yaya ya kamata a ce ta bi al'amarin Wanda shi ne zai kawo maslaha a maimakon shi wannan mataki da ta ɗauka na mai da waya.
To, abin da ya kamata ta yi, na farko za ta fara duba meye ma aka kawo mata.
Ya kamata ta gani ta san me.
Yawwa, ta ma gan shi tukunna.
Ma'ana ta sa wa'innan nambobi, ta buɗe waya ta ga meye a ciki.
Ta sa Me a ciki.
Shin sata yake yi, yankan kai yake yi?
Tunda yarinyar ta riga ta gani, dama bata gani ba ne, dama dubawan ma ai ba da amfani.
Tun farko.
Tun farko bai da amfani.
Saboda zai kawo zargi, zai zama akwai zargi.
Zai kawo zargi, zai kawo rashin kwanciyar hankali. Saboda haka tunda har yarinyar ta riga ta gani, to ita ma sai ta gani. Daga ganin
Muna tare da ki.
Yawwa, sai ta gani. Daga nan za ta fara tunanin to wani mataki me ya kamata ta yi. Za ta tuna ya zaman su yake, shi waye shi, ita waye ita. Wani hanya za ta bi wurin ganin ta gyara wannan barakar ba tare da sun samu wani rashin fahimtar da zai kawo ko rabuwa ko kuma a dinga faman faɗi tashin da kowa zai ji magana ba. Tunda ya kamata a ce ɗin an riƙe sirrin, bai kamata ya fita daga gidan ba. Saboda haka ita da ta san shi, ita ta san me ya kamata ta yi, domin kuwa ba lallai ba ne kawai don kawai ta ga wannan abin ta taso ta ce ni kaza, ni kaza, ka gane abu? A'a, za ta iya barin abin ta yi shiru a wannan lokacin.
Ta dai gani, ta san ko meye, tana da ilimi,
Ta dai gani kuma ta ja hankalin yarinyanta. Tunda duk inda bata duban ta ganin ba, ai duk dai ba za ta san me ake ciki ba, kuma yarinyar ta riga ta gani.
Ok, za ta ja hankalin yarinyar.
Saboda haka za ta jira ta samu dama da za su zauna su yi magana, ta faɗa mishi abin da ya faru, sannan su san wani mataki za su ɗauka ma junansu, tunda dai ta riga ta sani. To kila kamar yadda yake faɗan cewa Malam Suleiman da yake faɗan, kila dama ta riga ta san da haka.
Sai ta ƙara jaddada mai.
To saboda haka yanzu yarinyar mu ma ta sani.
Kin ga wani magana ne na daban shi ma.
Yawwa, yanzu yarinyar mu ma ta sani saboda tarbiyyanta. Ka gane ko? Idan abun cewa ka bari ne, sai ka bari saboda ka taimaki rayuwanta. Kaga a nan ma ita ma yarinyar an taimaka.
An taimake ta.
Sai ka bari. Ko kuma in duk dai yanda za a yi dai a fahimci juna, a gaya ma, ya gaya mata, ta gaya mishi ya za su yi. Tun da gashi in ma har da gangan ne take barin shi abin da ya ga daman.
To gashi abin ya fara wuce gona da iri.
To yanzu ga ɗiyarsu. Yawwa, ita.
Kenan ma in bata same shi ta yi mai irin wannan bayanin ba, da yiwuwan ita yarinyar ma ta fara tunanin ko daidai ne ma abin
To ai abin daidai kenan, yes. Zai iya yiwuwa a bar shi, kuma ko shirin da ta yi sai ma yarinyan haka ba ta clearing din doubt din ba ma yarinya. Ka gane?
Na'am.
Ba ta clearing din abun ba. Kawai an yi shiru an bar shi, ba a ɗau mataki ba.
Ba ta ɗau wani mataki ba, kuma zai iya barin baya da ƙura.
To ya kamata din da ta ganin ta yi magana, ta yi ma yarinyar magana, kuma sannan ta samu right time da ya kamata, lokacin da ya dace.
Shi ma mijin ta fuskance shi.
Shi ma mijin Ta fuskance shi, kuma zai iya yiwuwa a yanda za a yi magana na limana da fahimta, sai ka ga an samu cin nasara.
Na fahimta. Wato a bayanan Kamalan Suleiman, kaman kai kana fahimtar cewa ba haƙƙin mace ba ne tarbiyyar mijinta misali.
Eh, to kusan haka ne gaskiya. Haƙƙin shi ne tarbiyyanta. Saboda ko a wurin aure in za a ba da aure, za ka ji ana faɗin cewa cinta, shanta, kula da rayuwanta, iliminta da tarbiyyar rayuwanta daidai inda iyayenta suka tsaya ka ɗora. Baka taɓa jin an gaya wa mace haka ba? Ko ka taɓa ji?
A ba mu sani ba, ai ka san ana kai su wurin ana kai su wurin iyaye ai misali.
A'a, kaga ka halarta a wurin ɗaurin Kaga ka halarta a wurin
Tunda ai ita ba ta zuwa wurin ɗaurin aure, to ba zan iya sanin me ake ce mata ba.
To kaga kai kana zuwa wurin ɗaurin aure misali.
Tunda ita ma ana faɗa mata ta mai girki.
Kaga misali kai kana zuwa wurin ɗaurin aure, ka sha ji sosai kila ana gaya wa namiji, kuma mafi yawa ma ba wai namijin ake gaya ba, saboda ango wani bi ma ko da aka wannan abin yana waje yana ɗaukan hotuna da abokan shi.
Misali. Ana faɗa ma jama'a ne su shaida.
Waliyai ko Yawa, kuma da waliyan shi zuwa ga waliyanta, daga waliyanta zuwa ga waliyan shi. Waliyanta.
Saboda yanayin lokaci, tunda wannan abin da yarinyan ta yi bai dace ba a fahimtanka, Me ya kamata a ce yarinyan ta yi saɓanin hakan da ta ga wannan abun? Kila accidentally ne, ba a yi tsammani ba, kila ko tana game a wayan ko kawai sai ta gani, wani mataki ya kamata a ce ta ɗauka?
Perfect. Lokacin da yarinyar ta gani, ai kamar yadda ta ce, shi yaro duk lokacin da ya abu yana ƙoƙari ya ga cewa an mishi bayanin wannan abun wane menene, kaza kaza kaza. In har yarinyar ta iya hankalin ta ɗauka wayan ta ba mamanta, kuma akwai tsakanin amintaka ko yadda tsakaninta da mahaifinta da har zai iya bata wayanta, ya san akwai wannan abun a ciki ko yana expecting wannan abun a ciki, ya bata ta yi game. Yarinya abin da ya dace ta yi ƙwaya ɗaya ne: lokacin da ta ga abun nan, ta mishi magana face to face.
Shi mahaifin nata, eh, shi ne kamar ta nuna halin gaskiya da gaskiya kenan, eh.
Baba, madalla. Wannan shi zai sa ko yaya ne, ko kunyar yarinyar kawai zai iya sa in har yana da rabo ya daina. Amma duk lokacin da ta ɗauka maganan ta kai ma mahaifiyar, ina nuna ma kullum ta ɗauka maganan ta kai ma mahaifiyar, kamar yanayin rashin haƙuri na mata, wani kes ne ta bullo da shi. Amma lokacin da ta kalli yarin mahaifin ta mishi magana, shikenan, in Allah yarda za a samu sauƙin ko kunyar yarinyar zai sa ya natsu ya kama kai shi.
A daga ƙarshe, Nurse Fati, wani kira zaki ga mata da suke fama da irin wa'innan challenges ɗin a gidajen aurensu?
To.
Cikin 'yan sakanni, ba mu da lokaci, ana ta ɗaga mana.
Ni dai kiran da zan yi kawai, ya zama dai binciken nan dai bayi da kyau. Bayi da kyau, ba abin da bai ja abin da baki sani ba ya fi miki zaman lafiya. Sa'ilin nan ko da ma sanin ne, ki riƙe sirrin mijinki, ku samu mafita tare.
Malam Suleiman, wani kira za ka yi ga maza masu aikata irin shi wannan harka na rashin gaskiya?
To gaskiya su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa suna cutar da lafiyar iyalinsu kuma suna cutar da mutuncin iyalinsu. Saboda shi namiji a ko da yaushe, kamar yadda Bahaushe yake cewa, shine ginshiƙin gida. Ko neman aure aka zo, in namiji baya da tsayayye a gida, ba shine tsayayye ba, ba za ka ji an ce namijin ba shine mai gidan ba, mace ce mai gida.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana. To masu kallon mu da saurare, duka duka kuma a nan shirin zai mana bankwana. A madadin wa'inda suka riƙe man tasha har shirin ya zo muku, bakin namu na wannan rana Malam Suleiman da kuma Nurse Fatima, ni Rabi'u Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Bisalam.